Menene ya rura wutar zanga-zanga a ƙasar Masar? Hotuna da siffofi da ke nuna juyin juya halin da ke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Masar a wannan lokaci. Me yasa wannan lamari ke faruwa a ƙasar? Menene ya fito da mutane daga gidajensu zuwa tituna? Sannan menene ya sa zanga-zanga ta yi tsamari a wannan lokaci? Abin mamaki, abin da ke bai saba faruwa ba a ƙasar ta Masar tun lokacin da shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi ya karɓi mulkin ƙasar shekarar 2013. Ɗaruruwan masu mazauna ƙasar suka ringa ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga a wasu filaye, unguwanni da titunan babban birnin na Ƙahira. A lokuta mabambanta kuwa da kuma lokutan bukukuwa, akan yi ihu na nuna ƙin jinin gwamnatin ta shugaba Sisi da kuma kira da ya bar mulkin na ƙasar ta Masar. Wannan ta kasance amsa kira ne ga babban ɗan hamayyan nan mai suna Muhammad Aliyu Muƙawil Almasri da ke zaune a ƙasar Spain, wanda ya saki wani faifan bidiyo da ya zama kamar goron gayyata ne ga dukkan 'yan ƙasar ta Misira domin su fito zanga-zanga, da yake nuna tuhumar gwamnatin ta Al-Sisi da yin wakacika tashi ga dukiyoyin al'umma, wanda masu amfani da shafukan yada zumunta suka ringa yada wannan fefe na bidiyo daga guri zuwa guri, suke kuma tada ƙayar baya akan dole sai shugaban Sisi ya sauka. Dubban masu amfani da shafukan yada zumunta sun yi amfani da shafukansu na yada zumunta wajen nuna zanga-zanga a lokacin da ake yin ta a wasu manyan garuruwa mabambanta, waɗanda suka haɗa da birnin Askandariya, Mahalla, Dimyat da kuma Suez, wanda waɗannan garuruwa abin ya yi tsamari a waɗannan lokuta. Mutane sun cika filin da ake kira da filin 'yanci, wanda aka gabatar da jerin gwanon da ya yi sanadiyyar hamɓarar da mulkin Hosni Mubarak a shekara ta 2011. Faifan bidiyon na Muhammad Ali Almasri, wanda ya kwashe shekaru 15 yana aiki a rundunar sojin ƙasar, ya tuhumi shugaban da cewa ya karkatar da wasu dukiyoyi masu ɗimbin yawa wajen gina benaye da kuma gina gidan gwamnati, wanda ya ce hakan ya saɓawa abin da 'yan ƙasar suke buƙata. Sannan ya yi ƙari da cewa abubuwan da ko da yaushe 'yan ƙasar suke fama da shi shine hauhawar farashin abubuwan masarufin yau da kullum. Sannan kuma ya ƙiyaye wa mutanen ƙasa ƙarin albashi da kuma wasu abubuwa waɗanda suke masu amfani ga ƙasar. Kasancewar zanga-zangar da kuma yaɗuwarta a kafafen yada labarai ya yi tsamari, sai hukumar shari'a ta ƙasar ta ɗauki gabarar gudanar da bincike na cin hanci da rashawa ga gwamnatin ƙasar da kuma manya-manyan helikwatar ma'aikatan ƙasar, yayin da aka sanar da shugaban Sise ya umarci gaggawa kan hukunta duk wanda aka samu da laifi na cin hanci a ƙasar. Idan ba a manta ba, ƙasar ta Misira ta karɓi bakuncin ƙasashen Afirka kan wanzar da zaman lafiya da kuma yaƙi da cin hanci, wanda a wannan lokaci ne aka jiyo muryar shugaban Sise yana cewa su a ƙasarsu ta Misira sun yi gaba sosai wajen magance cin hanci da rashawa ta ɓangarori da siffofi mabambanta. Abin tambaya a nan shine, ko zuwa yaushe wannan zanga-zangar za ta ƙare, musamman bayan fitar da bidiyon nan na Makawil wanda ke kira dandazon jama'a da su fito kwansu da kwarkwatarsu domin su yi gangami don saukar da shugaban Sise daga karagar mulkinsa. Ko kuma shi shugaban Sise zai canja ya buɗe sabon shafi na yaƙi da laifukan cin hanci da rashawa? Sannan yaya kamun ludayin shugaba Sise zai kasance a wannan lokaci na zanga-zanga?